A'a, kura a bakin kada, ai ta ƙare ma kura, wato dai ta ƙare ma kura. Lokaci ya yi na barin mulki, tunda dai mulki ba na gado ba ne ba, ba na gida ba ne ba, dole a bar shi. Mu taya sabon shugaban ƙasa, mu taya sabon shugaban ƙasar Benin da ya lashe zaɓe, ya kawo 94% des voix de la population. Félicitations à le nouveau président qui a été élu, mais qui n'a pas été encore prêté serment. Mais nous le souhaitons bonne chance et bon gouvernement, ya yi aiki ta ƙwarai kuma ya kula da al'ummarsa. Kuma muna so ya yi kai ya aiki da program kin tsohon shugaban ƙasa akan diplomasi na ƙasa da ƙasa, na ya tsaya ana ba shi umarni daga zamne. Ya ku matasa, ina so na kira da ku da gwamnati gaba ɗaya da mu da uwayenmu, ya kamata ilimi a tashi tsaye a sauya shi. Don ƙara awanni ko rage jour bai sa ɗan ƙasa ya ƙara ilimi. Ilimi yana ƙaruwa ne kamun domin ɗan ƙasa idan ya yi program na kansa. Tun lokacin da aka ba Nijar 'yancin kansa, a lokacin program ɗin gwamnati ɗin ƙasar Turawa ne ake aiki da shi. Har izuwa yau babu wani program da aka ce maka gashi na ɗan Nijar ne ya buga shi ya ce a zo a yi karatu shi. Babu shi. To da haka muna kira gwamnati idan ko kuma a samu sulhu ga 'yan ta'adda ko kuma a samu ci gaba da ƙasa, to dole ne a zo a kula karatu. Tsarin Turawa ya kamata cikin karatun nan a ɗauke shi, ba yare ba, a'a, kal a canza yare ma, yaren ma a riƙe shi. Yaren ça n'a rien à voir, wai importance na non, yare c'est obligatoire, ilimi ne shi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa aika sahabi sai na ce ka je ka yi ilimi, ka je ka nemo ilimi. Ina ji an ce wajen yare 1000 ne ya kwaso a kan shi. To ka gani kenan, wato ilimi daɗi gare, ba wai don suna Turawa mu mun a ilimi ne, saboda tafiya ta kanka wani wajen da kai baka sani ba. Don ka ni dai na kira ga gwamnatinmu da shugabanninmu da sauransu da 'yan ƙasa a kula karatu. Karatu ya kamata a sanya pratique. Wannan program na Turawa ya kamata a ɗauko a shana a ƙone shi, a sanyo namu na tsari. Misali, idan gwamnati ta sa jari a cikin harkar karatu, musamman ma in ta ce za ta ɗauki aikin da za wanda ake a kullum, misali ana yawan amfani da shi. Idan aka ce aka ɗauki aikin hannu irin su kujeru, irin su abubuwa da sauransu dai, an sa kuɗi cikinsu. Idan ana ba da formation ana koya ma yara wannan abu, cikin formation ɗin nan ana iya saida abun da aka koya musu, ana iya amfani da shi a saida shi. Daga nan ana mai da kuɗin da aka asara. Daga nan gwamnati tana sa kuɗinta amma kuma tana da kuɗinta har riba za ta iya samu. Wannan ma ci gaba ne sosai. Don kenan ya kamata gwamnati ta sauya zane wajen ɓangaren karatu. Karatu dole sai da shi ne ake samun ilimi, sai da shi ake samun zaman lafiya, sai da shi ne ake samun natsuwa, sai da shi ne ake samu. Domin inda jahilci ya za a zaman lafiya? Da jahilci babu zaman lafiya. Ilimi ne ke sawa ɗan ƙasa ya gane cewa ɗan ƙasa ne. Ilimi ne ke sa cewa wane fa shi na da kaza. Sannan kuma abin da mu ba mu gane ba, musamman matasa, rashin aiki yakan kai mu da wata mahalaka. Rashin karatu ilimin boko, islamiyya, shi ke kai mu da mahalaka. Sai ga mutum bai karatu islamiyya, bai karatun boko ba, amma kaga da an saka an bashi wani abu shiga shiga. Amma karatun bokon da ake koya mana, wallahi tallahi ka je ka bincika ko kai da kake kallo na, idan kai ka san kana digiri digiri mo mama ko mene ne ma ko digiri digiri ka ce da shi, ka je ka bincika shin wani abu ne ka koya cikin école wanda za ka iya ci da kanka, gwada min shi, babu shi. Shi ka dai ka ta wahala. To an amshi mulki ga farar hula. Tsari na farko kamata a sauya ilimi. Wani sécurisation, wani kaza, wani kaza, c'est vrai, mais amma yana cikin ilimi shi ma. Yana cikin ilimi, duka tsarin ilimi ne ke sa duka wannan abu. Wani ƙara awanni, wani rage jour, wani kaza, wani kaza, duk bai sa 'yan ƙasa su samu ilimi. Ilimi shine a sa musu hanyar koyon kasuwanci pratique, ba wai irin theory ba a tambaye ka ka sha leçon ɗin banza, no. Pratiquement ake buƙata. Ka ɗauki pratique, bayan pratique a te a yi hau terrain kuma. A koya ma kasuwa, a koya ma aikin noma na zahiri, a koya ma yadda ake yi. C'est vrai, il y a les autres qui utilisent, mais ce sont des professionnels. Kenan in ma ka taso tun daga primary kamar ƙasa, kafin ka kai college, kafin ka kai brevet, misali in baka samu brevet ba, sai ka iya gwamnati ta koya ma da ake kasuwanci, a koya ma da ake juya jaka 50. Riba ce gwamnati mana.
Ta rage maka tunanin cewa bar ka dogara da ita. Idan kuma ta ce za ta bari ka dogara da ita, za ta wahala, kai ma ka wahala. Babu wanda zai samu mafita. Mafita guda ne, a kalli ilimi. Ina kira da wannan 'yan uwana masu kallona, don Allah wannan saƙon a yaɗa shi ko ina a samu a kalle shi. Ilimi shi ke kore jahilci. Ilimi shi ke kore ta'addanci. Ilimi shi ke kore wahala. Ilimi shi ke kore komi. Da ilimi sai ka samu nasara. Da ilimi sai ka samu fahimtar rayuwa. Da ilimi sai ka fahimci abin da Allah yake nufi da kai. Da ilimi sai ka fahimci yadda za ka girmama na gaba gare ka. Rashin ilimi shi ke sawa matasa ko 'yan uwanmu ƙananan yara suna ƙin girmama manyansu. Ilimi ke sa kuma manyansu suna san yadda za su furta ma yaransu. To don haka muna kira ga gwamnati kar ta dogara wacce wai ilimi an sa kuɗi asara ce. Tambayar zai ma kanshi shine, kafin shi wa mulki, kafin shi ya ce ilimi, ilimi, mutum da suka ce ilimi ya sauya. Wato idan mace ta ce zanin nan bai yi ba ko zanin ya tsage, sai ta zo ta ɗinke shi, sai kuma ya sake tsagewa. Kuma hallo da ta sake tsage, ta sake ɗinke shi dai. Kuma zanin ga dai ta ga dai, ta kasa sake shi, kuma hallo da ta ɗinke shi. Kuma duk in ta ɗinke shi, in ta sake sa shi sai ya tsage. To a ganin ku me ya kamata ta yi? Ta sake zani ko? Ta sake zani. To da haka mu a ƙasar mu ya kamata idan ci gaba kamata a kawo muna, a kawo ma 'yan uwanmu matasa da uwayenmu shine ilimi. A koya ma uwaye tarbiyya, a koya ma yaranmu tarbiyya, a koya mana mu ma kanmu tarbiyya, a koya mana yadda za mu girmama manya. Don haka gwamnati, Allah ya saka alheri kuma a ci gaba da mulki. Mulki lokaci ne. Sai Diori Hamani ya mutu, ya wuce. Seyni Kountché ya tafi, Ali Saibou ya tafi, Bari Mainassara, wannan ya gusa, Mamman Usman, Bari Mainassara ya gusa, Dauda Malam Wanke ya gusa, Tandja ya gusa, Salou Djibo ya gusa, Mahamadou Issoufou ya gusa, sai Bazoum ya gusa, to sai Tiani yanzu. Shi ma shina yin nan, ko yayi nan, ko yayi nan, ko yayi nan. Lokaci yakan nuna, muna kallo. Allah ya sa a gama lafiya.